المنور حين جاء لم يفقهوا بدرا ولا أمت ركائبهم حرا وغزا الظلام وجاء بالحق المنور حين جاء لم يفقهوا بدرا ولا أمت ركائبهم حرا لم يقرؤوا سعدا وسيف الله ما أهل البرى شيع وأحزاب تضل فيأتي فولا لقاء وجه لكن ومعذرة لمن رفع الغطاء ويكاد يحسبها المصور بها إني أحار بهؤلاء أحار لن الدماء هذا إلى صنم يطيف به وذا عبدا وساء براعة فولا رياء والمال آلهة فقد دسموا وكان له الفداء وذاك من ظن الرياء فبراعة فولا رياء والمال آلهة فقد دسموا وكان له الفداء. إني أحار بهم وقد ساقوا التراشق والدماء وحنوا رقابهم فلم تشكو الهوان والانحناء. إني أحار بهم وقد أمست دموعهم غثاء فتناطحوا فتناطح الأكباش تلتهم الغذاء ويقاتلون عن الرذيلة يرخصون لها الدماء ويحث بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء. إلى العجابة ترى الماء فانظر إلى برك الدماء وأيهم انظر إلى العجابة ترى الماء فانظر إلى برك الدماء وأيهم حقن الدماء ويقاتلون عن الرذيلة يرخصون لها الدماء ويحث بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء ويحث بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء ويحث بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين وأهل السنة. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق إلى العباد رسولا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ce, akwai wasu rudud da za su dinga zuwa ta wannan hanyar. Yau muna 25 ga watan Jumada al'awwal ne, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 shekara 2025. Wannan saƙo ne zuwa ga maji daɗin arna, wato dangane da wasu maganganu da ya yi. Akwai wasu abubuwa da suka bani mamaki wanda wasu har daga wasu daga cikin bakin malamai, shine mutumin nan kiran da shugaba Bala Lau ya yi a nan jihar Kaduna, babu inda ya ce a kama shi ko gwamnati ta amfani da ƙarfi ta murƙushe shi. Amma akwai fa buƙatar duk mutumin da ya ɗauko ɓata kuma ya ce haddi ya ƙalubalanci mutane, kuma aka zo ana so za a zauna da shi don a ganar da mutane gaskiya, sai ya ƙi yadda a zauna don a gano gaskiya. To wajibi ne gwamnati ta shigo ciki a titsiye shi har sai ya zamanto an yi tamyizi, an ware abin da yake na gaskiya ne da abin da ba na gaskiya ba. Wannan shine kiran da muke. Kuma muna nan muna kira, kuma ba za mu daina kira ba cewa lallai mu muna ganin akwai wajibin gwamnatin jihar Katsina ta shigo, mutumin nan a zauna da shi don a fitowa da al'umma gaskiya, don akwai maganar da in gaba da gaba ake yin ta, wallahi tallahi ba zai yi ta ba. So bari zan tafi kan wasu abubuwa da ya tattauna a kwanan nan. Farko dai akwai abin da wasu ke cewa wai Najeriya ta rikice, fasto na wa'azi da Bible. Bari mu tafi kan wasu abubuwa da yawa. Yanzu wannan matsalar da aka samu a nan gurin da wato ba ƙur'ani yake ja ba, wannan shi ɗan wannan mutumin, bari mu gani, wannan mutumin yana cikin waɗanda wato gashi za a gani na saka, yana cikin waɗanda ake maganan cewa a shi ma ɗan ƙalaƙato ne. Ya faɗa a wasu munasabobi, ya ce ko da ya shigo da sunan ya musulunta bai taɓa da'awar bin ƙur'ani da sunna ba, sai dai da'awar ƙalaƙato ne. Daga ƙalaƙato ya koma kiristanci. To shi kuma Masussuka daga ɗariƙa ya koma ƙalaƙato. To ɗan ƙalaƙato zuwa kiristanci, ɗan ɗariƙa zuwa ƙalaƙato. To yanzu cikin waɗannan ba mu sani ba yanzu, shin Fasto Yusuf Umar shi zai gamsar da Masussuka ya bar addinin musulunci yanzu ya dawo Kirista, ko Masussuka ne yanzu zai sake aikin gamsar da Fasto Yusuf Umar ya bar kiristanci ya dawo musulunci ta fuskar dalili? Ina roƙon Allah ya nuna mana ranar da za a ce an yi muƙabala tsakanin Fasto Yusuf da shi wancan maji daɗin arnan, a yi muƙabala. Wannan daga ƙalaƙato zuwa kiristanci, shi kuma wancan daga ɗariƙa zuwa ƙalaƙato. Yanzu to za mu gani. Bari mu saurare shi a nan gurin, za ku ji yana wa'azi.
Malam, akwai wata aya a cikin Alkur'ani da take cewa shi wannan littafin na Attaura, idan kana neman shiriya a cikin shi za ka samu, idan kana neman haske a cikin shi za ka samu. Kuma duk annabawa da suka miƙa wuya ga Allah suka sallama da wannan littafin suka yi hukunci suka shiga aljanna. Babu mutum ɗaya da ya bi Alkur'ani aka rubuta sunan shi cewa ɗan aljanna ne duk cikin ƙur'ani, babu mutum ɗaya ko ƙwaya ɗaya babu. Amma su
To kun ji abin da wannan faston yake faɗa? Ya manta cewa Ƙur'ani Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi ne. Ya zo ne dama don ya gaskata duk littattafan da suka zo kafin shi. Dama ai annabin da ya zo da Alƙur'ani shine Ƙur'anin yake nashi, ta yadda littattafan da kuma suka zo kafin Alƙur'anin, ai dama Ƙur'ani ya zo ne don ya gaskata cewa Allah ya saukar da wasu littattafai kafin Alƙur'ani. Yanzu lokacin da Yahudawa, gashi nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su mutunta Allah ko ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Iz qalu, lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai taɓa saukar da komai akan wani ɗan adam ba. Allah sai ya ce kul, ka ce musu, tunda sun yi ta'annuti su Yahudawa sun ce Allah bai taɓa saukar da wani littafi akan wani ɗan adam ba. To man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, ka tambaye su to littafin da Annabi Musa ya zo da shi daga gurin Allah waye ya saukar da shi? Wanda wannan littafin taj'alunahu qaratisa, kuna sanya shi falle falle, tubudunaha, kuna wa mutane bayani, wa tukuna kasira, amma kuna ɓoye mafi yawa, ba kwa wa mutane bayani. Allah ya ce wa ullimtum, aka sanar da ku ma lam ta'lamu, abin da ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku. Allah madaukakin sarki sai ya ce qulillahu, za su ce maka Allah ne. Da haka malamai suka ce in dai sun ba da amsa cewa littafin da Allah ya sauka Annabi Musa ya zo da shi Allah ne ya saukar da shi, to takadirin maganan Qur'ani da annabi ya zo da shi suka ce ba haka ba ne. Wannan alƙur'anin shi ma qulillahu anzalahu, Allah ne ya saukar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. To da ya gama ne sai ya ce to wa hadha kitabun, dan ka fahimci musaddiqan lima bayna yadayhi ne. Wannan littafin anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, yana cike da albarka.
Musaddiqun, yana mai gasgata ainihin wato, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, baina yadayhi, abin da ke gabansa. Sai Allah ya ce wa litunzira Ummul qura, kuma mun saukar da Alqur'ani dan kai wa'azi ga asalin garuruwa na duniya, ita ce Makka, wa man haulaha, da garuruwan da suke ainihin wato gefe, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Wannan ita ce ka'idar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka kuma mun san cewa yayin da aka saukar da Attaura da Injila akwai Zabura, shi kuma Annabi Ibrahim Sufi Ibrahim. Amma bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da shi wannan fasin yake faɗa.
Annabi Dauda annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Sulaimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Kur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu ji.
Auhayna.
Kaga according to yanzu da'awar Masussuka da yake na bin Ƙur'ani, in an ɗauki da'awar Fasto Yusuf, ba yadda za a yi in dai da Ƙur'ani ne yanzu Masussuka ya shiga aljanna, ba zai taɓa yiwuwa ba. So kun ji, amma kun taɓa ganin Masussuka, shi wannan maji daɗin arnan, kun taɓa ganin shi yana challenging ɗin wannan Fasto Yusuf ɗin yayin da yake kai ma Ƙur'ani wannan farmakin? A'a, ya zo ne don ya rage musu aiki ma, tunda shi wannan ɗan Kala Ƙato zuwa Kiristanci, shi kuma ɗan ɗariƙa zuwa Kala Ƙato. Ba mu sani ba ko daga nan shi ma zai tsallaka boda ne ya ciki, wallahu a'lam. Wannan kenan. Naka ayar da yake so ya kafa hujja da ita, ita ce ayar inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce mun saukar da at-taura, a cikin ta akwai haske da shiriya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wannan attaurar da muka saukar. Da haka inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, mun saukar da attaura, a cikin ta akwai haske da shiriya. Wannan attaurar da muka saukar, in ji Allah, sai ce ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da suka miƙa wuya zuwa ga Allah. To amma a ayar ai bai ja ba, Allah da ya faɗi waɗannan annabawan ai ya ce ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da su musulmai ne su suka zo, a yayin da kuma kai kake maganan Kiristanci. Domin ya ce zai ja ayan ya biyo fassarar, kaga Allah sai ya ce wannan ya nuna mana annabawa babu wani annabi da ya zo doron ƙasa tun daga Annabi Nuhu har zuwa na ƙarshen su Annabi Muhammad face musulunci suka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, kuma ba wanda ya taɓa musu cewa at-taura ba haske ba ce lokacin da aka saukar wa Annabi Musa da ita. Allah ya ce wala qad atina Musa al-kitaba, mun ba Annabi Musa littafi. Allah ya kira shi sai ya ce masa ya haske, sannan ya kira shi kuma nur, haske din a wani gurin, kamar yadda ya kira Alqur'ani ya ce masa ainihin wato nur. To kaga sai ya ce hukumu bihan nabiyyuna alladhina aslamu, annabawan da suka miƙa wuya zuwa ga Allah ta hanyar kasancewar su musulmai, da shi suka yi hukunci. Lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stufidu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Allah sai ce fala takshawun nasa wakhshawni wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. To bari mu ji ayar da zai ƙara faɗa.
إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi ma
Ka gani, thumma awhayna ilayka, sannan muka yi wahayi zuwa gare ka, an ittabi millata Ibrahim hanifan, cewa ka bi tafarkin ainihin wato Annabi Ibrahim. Allah madaukakin sarki ai ya faɗa mana tafarkin Annabi Ibrahim a gurare ainihin wato da yawa a cikin Alƙur'ani. To don haka kaga kamar yadda ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi huwa muhsinun, sai ce wattaba millata Ibrahim hanifa Wattakaza Allahu Ibrahima ainihin wato khalila. To don haka zaka ga cewa haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To shin cewa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim shi ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Kiristanci aka ce yayi? Ni wannan ba ma shi nake so in tattauna akan shi ba, amma bari mu ci gaba da.
An ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Kur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka wa ma kunta
Yanzu kun ga tsakanin Fasto Masus wannan shi Yusuf Umar da Masussuka yanzu maganganunsu sun ci karo. Yayin da shi Masussuka ke cewa Annabi ne ya rubuta Ƙur'ani, to da shaidar shi yanzu wannan faston, tunda yana girmama fahimtar Kiristoci sama da fahimtar malaman da suke bin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To waccan ayar da ya kawo, Allah ya raba gaddama kafin in zo kan wannan. Allah ya ce mana ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne kuma ba Kirista ba ne. Sai Allah ya ce walakin kana hanifan muslimin wa ma kana minal mushrikin. Kaga Qur'ani ya riga ya raba gaddama akan Annabi Ibrahim. In dai da Qur'ani zaka kafa hujja. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, kuma ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim musulmi ne, sannan wa ma kana minal mushrikin. To wannan ne kuma Allah madaukakin sarki ya ce thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahima hanifan. Shi yasa da rigima ta barke, wa qalu suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu, ka zama kana kan Kiristanci ko Yahudanci sai zama kana kan shari'a. Allah ya ce kul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kaga an riga an gama magana akan wannan. To yanzu magana ta biyu da ya ce Annabi ba shi ya rubuta Qur'ani ba. To tsakanin shi maji daɗin anna da maganan wannan da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ya rubuta Qur'ani ba, dala muna so a haɗa mana su. Ɗan Kala Ƙato zuwa Kiristanci, ɗan ɗariƙa zuwa Kala Ƙato. Ya za a yi a haɗu? Kuma yanzu ba mu sani ba, wa zai ja wani? Shi zai janyo fasto ya dawo da shi musulunci wanda daga da'awar Ƙur'ani zalla ya zama Kirista? Ko a'a yanzu shi zai ja shi, shi kuma ya Kiristanci da shi, tunda daga da'awar Ƙur'ani zalla ne ya gane ma musuluncin ɓata ne ya hauraye gaba. Yanzu ba mu san yadda za a yi ba. Amma bari mu ci gaba da jin shi, kuma ku duba ku gani, dan wani shakkiyanci da shegantaka sai aka samu Alaramma. Wannan fa shine Najeriya ta rikice, fasto ya koma wa'azi da Qur'ani. Allah ya kiyaye. Bari ku ci gaba da ji.
Ladaihim iz yalquna aqlamahum.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ayyuhum. Na'am. Wama
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahanu naqussu alayka ne ahsanal qasas.
نحن نقص عليك أحسن.
Kaga wannan wa ma kunta Kaga wa ma kunta ladaihim, Allah madaukakin sarki yana magana ne tabbatar da wahayin cewa matsala kaza ko da ta faru manzon Allah baka gurin. Shine abin da ake nufi da wa ma kunta, wa ma kunta. Allah ya ta maimaita wannan kaman cikin suratu Ali Imran ayat da ya kawo zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Allah ce daga taskar gaibi ne muka ɗauko muke baka labari. Wa ma kunta ladaihim, baka wajen, idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yaqulu Maryam, tare da alaramman ma ayoyin yadda yake jansu akwai kurakurai a ciki. Wa ma kunta ladaihim idh yaktasimu, baka nan sanda suke musu yadda za a yi ƙuri'a. Da kuma cikin suratu Yusuf da Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim, baka nan idh ajma'u amrahum yankurun, sanda suka taru suke shirya makirci ga Annabi Yusuf. Da wa ma kunta bi janibil garbi idh qadaina ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'ana qurunan fatatawala alaihim al-umur وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا باكانا Kaga wannan duka yana tabbatar da manzancin manzon Allah ne, inda da hankali ya ba da labarin annabi bai rayu da wannan annabin ba. Walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Kaga wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik, wama kunta wama kunta wama kunta. To bari mu ci gaba da jin shi wannan fasto din.
القصص.
Na'am.
بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Wa in kunta min qablihi fa.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Saboda haka wa wajadaka rallan fahada.
Kaga sai ya ƙi fassara nahnu naqussu alayka ahsana al-qasasi bima awhayna ilayka hadha al-qur'an. Wa wajadaka dalan fahada, abin da take nufi, mun same ka babu littafi da shari'a a hannunka, sai muka baka littafi sai ya zama shari'a a hannunka, saboda Qur'ani sashi na fassara sashi, kamar yadda Allah yake cewa ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran. Mun same ka ba littafi a hannunka, baka san littafi ba da kuma tafasilu na imani, amma usul na imani din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani. Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran. Bari mu ci gaba da jin shi wannan fasto.
وجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka fa.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wa annal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
السائل فلا تنهر.
Wa amma bi ni'mati.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Zance ya kare. Annabi Muhammadu bai rubuta Kur'ani ba. Annabi Muhammadu bai taba ganin Kur'ani ba.
Kun ji, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai rubuta Qur'ani ba, sannan manzon Allah bai taɓa ganin Qur'ani ba. Da Allah yanzu idan shi wancan maji daɗin arnan da gaske Qur'ani ne a gabansa zai kare, kun ga ya kawo mu wannan farmaki a matsayin bari ya zo ya kare Qur'ani. Me yasa? Saboda yanzu duk farmakin da wa'annan za su kawo ma Qur'ani, to bai so ya ce bari ya tare, saboda kar a ce bai son zaman lafiya. Yanzu wanda zai zo ya tare wannan maganan a gurinsu shine ɗan tashin hankali, shine wanda bai so a zauna lafiya. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji.
Shi ma abin da ya tarar na littafi mai tsarki shi ya bi, shi ma sunansa mai bishara a cikin Alkur'ani.
إنا أرسل
Kun ji, saboda haka manzon Allah bai bi wani littafi ba ma sunansa Qur'ani. Saboda haka sunan annabi mai bishara. To amma da me zai yi bishara? Bari mu ji. Inna arsalnaka bil haqqi zai fassara ayar.
بالحق.
Gaya musu don su ji, masu kyamara ku ɗauka. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira.
To kaga da Allah ya ce mun aiko manzon Allah da gaskiya. Wace gaskiyar? Sai manzon Allah ya zo ya koma yana bin Bible, shine ma'anan inna arsalnaka bil haqqi. Annabi a kankin kansa shi kansa alhaqqu ne. Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun. Ɗaya kenan. Kalmar da annabi ya zo da ita wacce ake shiga addinin musulunci, kalmar shahada, Allah ya kira ta da alhaqqu, ya ce lahu da awatul haqqu. Sannan Allah da ya aiko annabi, shi ma Allahn sunansa alhaqqu. Allah ya ce dalika bi anna Allah huwa alhaqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Sannan Qur'anin da aka aiko annabi da shi, shi ma sunansa alhaqqu, wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa alhaqqu. Sannan Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, aka saukar da shi da gaskiya, wa bil haqqi nazal, sannan da gaskiya muka saukar da shi. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba sai dan kai bishara ga wanda ya bi aljanna, ga makomarsa ita ce bishara, ga wanda ya saba ma Allah ga makomarsa ita ce wuta, shine gargaɗi din, shine abin da ake magana. Bari mu ci gaba da jin shi wannan ɗan tahalikin.
Ka muka yi ka zo duniya ka yi bishara kuma gun wanda muka aike ka.
وبالحق أنزلناه.
Wa bil haqqi nazzal.
نزل.
Kuma gun waɗanda
وما أرسلناك إلا
Bashiran wa nazira. Kuma gunda muka ce ka je ka yi bisharan ma shine innaka laminal mursalina ala siratal mustaqima.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Litunzira qauman ma unzira aba'uhum.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah yi wa maganarsa albarka, mun gode.
To kun ji waɗannan ayoyin da ya ja duka ba mahallin su ya ja ba. Amma tunda Ƙur'ani yake ja, mu ne a haƙƙa mu fito mu masa raddi ko maji daɗin anna. Nan mu ya kawo farmaki, hadisai ya taɓa ko Ƙur'ani ya taɓa? Da mu da shi ba wajibi ba ne in an kawo mu Ƙur'ani farmaki mu kare? Amma za ku ga duk irin waɗannan, duk irin farmakin da za su kawo mu Ƙur'ani, wallahi ba ta shi suke ba. So akwai wata tambaya da aka mai kwanan nan, sai ya ba da amsa a kanta. So ina so na ga kaman akwai wacce ta ruɗu da wannan amsar da ya bayar, shine nake so in je kan wannan maganan matsalar in yi magana a kanta. Mu saurari nan gurin amsar da aka
Idda ta dai ta kusa karewa. Wai in ka ce na maido ki, to shikenan, itan ko ta yadda ko bata yadda ba, ko iyayenta sun yadda ko ba su yadda, wai cewa da kai na maido ta, ko shikenan ta koma. Kuma wai dole ne sai ta koma ɗakin mijinta.
In ji malamai.
In ji malamai. Har aya suka nemo suka yi mata fassara ta haskare. Cewa wai wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna.
Ana maganar abin da ya shafi idan namiji ya saki mace. Saboda aure ba abin wasa ba ne. Shi yasa Bahaushe da ya kalli wasu abubuwa kawai sai ya ce shari'a saɓanin hankali. Haka Bahaushe ya ɗauka. Ta ya aka yi Bahaushe ya kalli wasu abubuwa sai ya ce shari'a saɓanin hankali? Misali, za ka haifi ‘ya yau, ta girma ta kai lokacin aure ka aurar da ita. An zo masallaci, wanda yana daga cikin abin da ba za su iya kawowa ba. Yanzu mu kun ga Annabi ya koya mana hatta aure ga yadda ake yi. A samu waɗanda za su ba da shaida, ga siga, ni wane na aurar da ‘yata wance ga wane bisa ga sadaki kaza. Wannan ya ce ya karɓa. Na rantse maka da Allah, in ba a sunnar Annabi ba, shi kawai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganar ɗaura aure ne. To, sai ka ɗaura aure da wani, da ‘yarka yanzu da safe, misali ƙarfe 10, sai bayan azahar sai matsala ta bayyana. Kai da ka ɗaura auren ba sai ka koma ka ce ni na ɗaura auren ba na kwance, ka gani in ya kwantu. In dai ka riga ka ɗaura, da wanda aka ɗaura ma auren in yana da uwa tana da rai, ku kalli duk girman uwa a addini da yadda Allah ya haɗa alaƙar haƙƙinsa da nasu, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Amma da ni da kai da duk wanda ke saurare, idan ina da mata, mahaifina da mahaifinka da mahaifiyata, ba wanda shari'a ta ba shi damar ya kalli matarka ya sake ta, ya ce ta saku. Ko akwai? Shi yasa kai baban da ka haifi yarinya ka ɗaura mata aure, bayan an ɗaura auren sai aka ga akwai matsala, baka da iko ka koma ka ce ni da na ɗaura auren nan kuma na kwance shi. A'a, mijin duk ƙarancin shekarunsa shi kaɗai ke da ikon cewa ya saki yarinyar nan ta saku, ko kuma in ana rigima yanzu a tafi kotu. To yanzu bari za mu ji wannan amsar tashi sai kuma mu ba da amsa.
Wai mazajen su suka fi cancanta su mai da su. To kai wa ya ga maka wannan aya abin da take nufi? Kawai kai ne haka kawai zaka ce ka mai da mata? Shi aure ai yarjejeniya ne, in wahaban nafsa halin nabi in arada nabi.
Ƙwarai ko.
Kaga waccan ayar, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, sai ya ce wai fassarar gatari aka yi mata. Kuma haka ayar take. Waccan ayar da ya kawo cikin Suratul Ahzab, ciwa-ciwa ya haɗa wannan ayar da wannan ayar, ba su da alaƙa kwata-kwata. Wannan shine tonan asirin da nake so in masa ainihin wato a nan gurin. Wannan ayar da ya ce an mata Cuwa-cuwa ko an yi wani abu wanda yake da alaƙa da wannan. Babu wani cuwa-cuwa da aka ainihin wato yi idan an kalli siyaƙin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kan ainihin wato wancan siyaƙin da ake ainihin wato magana a kan shi, maganan wa bu'ulatuhunna, mazajensu a haƙƙo bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, idan suka yi nufin cewa za su yi gyara tsakaninsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Farko Allah maganar saki ce wal mutallaqatu, matan da aka sake su, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna su jira thalathata quru, za su yi jini uku idan wacce ba mai ciki ba ce. Wala yuhillu lahunna, Allah ya ce bai halatta ga matan ba an yaktunna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu, tana da ciki ta ce ba ta da ciki, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, inda sun yi imani da Allah da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, idan namiji ya saki mace, shi miji shine a haqqu bi raddihinna, shi ya fi cancanta ya dawo da mace, in aradu islaha, in dai ana nufin za a yi gyara. To dan ka gane shi ke da wannan ikon, sai Allah ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, irin yadda maza suke da haƙƙoƙi akan mata, mata ma na da haƙƙi akan maza, amma walin rijali alaihinna daraja, maza su suke da daraja ta shugabanci. Wannan yasa namiji shi ke da ikon ya saki, shi ke da ikon ya dawo da mace. Baban mutum ko mamarsa ba su da ikon su sakan ma mata ko dawo da ita in ka sake ta, sai kai kaɗai. To saboda kada a ɗauki aure abun wasa, sai Allah ya ce to wa bu'ulatuhunna, mazajen su a haqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. To shin yanzu namiji ya saki mace sai ya ce ya dawo da ita. A fatawar masussuka yanzu, shi wannan maji daɗin arnan shine mace bata dawo ba. Wai ko namiji ya ce ya dawo da ita, sai idan ta yadda ta dawo tukunna sannan ta dawo. To in haka ne, in ya ce ya sake ta, ba za a yadda ba ta saku sai idan ita ta yadda ta saku, sannan za a yadda ta saku. A yadda shari'a ta bayar da saki a hannun shi, in ya ce ya saki ta saku, to haka fa in ya ce ya dawo da ita fa ta dawo. Shi yasa Allah ya ce walahunna mislu alladhi, wato wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. In mun ɗauki wannan ka'idar, to sai faran da muka yadda idan namiji ya saki mace ita ma bata saku ba sai in ta yadda ta saku, bisa ga waccan ka'idar da ya bayar ta banza. Bari mu ɗan sake dawo da shi baya kaɗan ku ji abin da
Matan nan tana so kai ma ka ce ka mai da mata. Shi aure ai yarjejeniya ne, in wahaban nafsa halin nabi in arada nabi.
To kaga sai ya ce aure yarjejeniya ne. To tunda yarjejeniya ne, in wannan ka'idar ce, kenan in namiji ya ce ya saki mace ba ta saku ba sai idan matan ta yadda ta saku, tunda yarjejeniya ne. In shari'a ta ba da dama da namiji ya ce na sake ki ta saku babu kowace ƙa'ida, haka in bata riga ta gama idda ba, in namiji ya ce ya dawo da ita ta dawo babu kowace irin ƙa'ida. In ka ce a'a, wannan ƙa'idar za a bi ta ne, in ya ce ta dawo sai in ta yadda ta dawo, to kuma dole sai mun juyar da shi. Kazalika ma in namiji ya ce ya saki mace sai in ta yadda ta saku sannan za a ɗauka sakin yayi. Haka yake. Dan Allah, in ba mutumin da bai da tunani ba, hatta wajen kallon ayoyin Ƙur'anin da ya ce ya yi imani da shi, ta yaya za ka zo ka yi ma Ƙur'ani irin wannan fassara? Kuma me amfanin Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, maza su suke daraja ta shugabanci, da haka su suke da ikon yin saki kuma suke da ikon dawo da mace. Sai ya je ya ɗauko waccan ayar da ba su da alaƙa, ba su da munasaba, sai ya haɗa, sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai in aradan nabiyyu, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ainihin wato nufin. Me haɗa waccan ayar da wannan ayar? Wannan mace kafin a yi auren ta zo ta ce wa annabi tana son in annabi yana so ya aure ta, kuma wannan ana maganan aure babu sadaki, shi yasa Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina.
Wannan kai kaɗai muka yadda da wannan gare ka, banda ragowar mu wani. To da Allah, an ba cin amanar ilimi ba, ya zai ɗauko waccan ayar da wannan ya haɗa ya kuma fitar da wannan hukuncin? Bari mu ci gaba da jin shi.
Matan nan tana so, kai ma kana so, kana so, tana so.
Wato malam, assalamu alaikum.
To kun ji daga nan, wai sai matar tana so kana so. Kenan in namiji ya saki mace, in dai wannan shine ka'ida, to dole sai mun ɗauka cewa sai idan matar tana so sannan sakin ya yi. Kaga tunda shi yana so shi yasa ya sake ta, to yanzu sai in tana son sakin bisa ga wannan ka'idar sannan sakin ya yi. Yanzu da Allah, da wannan abun ba za a mayar da aure abin wasa ba? Ba za a mayar da aure abin wasa ba? Shi yasa ai ayar da ta biyo baya, at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallahi fa in khiftum alla yuqima hududallahi, har zuwa ƙarshe. Shi yasa akwai matakin da za a kai mace in tana buƙatar ta rabu da miji a siyaƙin wannan ayin cewa fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihi ma fi maftadat bi. Mace tana iya ba da wani abu don ta fanshi kanta. Wannan kenan. To daga nan ne sai wannan sai ta ɗauko sai ta ce ta samu maganin warakarta.
Bidiyo an biya ni bashin tambayan nan. Malam, wato asalin matan ƙauye mun sha wahala. Mun sha wahala a hannun rijalu. Wato malam, shi kansa ilimi ma arziki ne. Malam, ba sa tashi dawo da mace sai ta gama cin bakar azaba, ta zo sati na ƙarshe da sun tabbatar da lokacin jininta yayi da za ta gama idda, sai ka ji namiji ya ce ya mai da aure. Ta ringa kuka haka iyayenta za su sa ta a gaba, ko kuma a mutane su ringa cewa ai ya mai da ke kaza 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 kaza. An jima ana jahiltan mutane gaskiya. To mata, maza maza mu farka. Namiji malam sai ya gama ci maka kashi, ka gama shan wahala, ka ci wata 2 da 'yan satuttuka, ka zo na ƙarshe, tunda ya san komai ya tantance lissafin ki, sai ki ji a cikin satin ƙarshe zai ci ya mai da aure. To Allah ya isa.
To wannan ko kina ruwa, masu mazan da suke irin wannan su saki mace sai ta kusan gama idda su dawo da ita, don ku gane ta dawo auren na nan, ba wai sai mace ta yadda ba. Allah Maɗaukakin sarki ta wa idza tallaqtumun nisa, kuka saki mata, fa balagana ajaluhunna, sai iddar su ta kusa cika. Allah sai ce fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihunna bi ma'rufin. Ku riƙe su ta hanyar da ya dace da shari'a, ko kuma in za a rabu a rabu rabuwar da ya dace da shari'a. Sai Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran, kar ku riƙe su saboda cutarwa, wanda a saki mace a jira sai ta kusan gama idda a dawo da ita a sake sakinta. Allah ya nuna cewa wannan abin cutarwa ne. Kaga inda auren saboda diraran maf'ulun li ajalihi ne. Kaga sai ce wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu, dan ku yi ta'addanci ku ƙetare dokar Allah a wannan babu. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda yayi haka ya saki mace sai ta kusan gama idda ya dawo da ita dan cutar da ita, sai ta ya sake dawo da ita ya sake bari sai ta kusan gama idda ya sake ta. Allah sai ya ce faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. Sai ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa. Yin wannan Allah ya nuna cewa kamar riƙon ayoyin Allah a matsayin abin izgiri ne. Sai ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi akan ku, wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, da abin da Allah ya saukar na littafi da bayanin da annabi yake akan littafin Allah. Sai ya ce ya'idukum bi, Allah na muku wa'azi, wattaqullaha wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Tambayar da muke yi masussuka da duk wanda ya ruɗu da wannan, in dai in namiji ya ce ya dawo da mace, sai in ta yadda ta dawo sannan ta dawo, to dole kuma a juya. Kazalika in namiji ya ce ya saki mace, to bata saku ba sai in ta yadda tun a karon farko ta saku sannan ta saku, ko da ko ya furta lafazin saki. Kaga in ba ɗan ƙwaya mahaukaci ba, ba wanda zai wannan fatawa. Wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kyara ka da ke da ire-iren ki waɗanda kuka ji wannan fatawar. In kun ɗauka wannan fatawa ce, to ya ɗora ku akan keken ɓera. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa mu dace. Wannan na ba da misali ne yanzu daga cikin wato misalan da zan iya ainihin wato bayarwa. Misali, Zan tafi kan gaba ta gaba. Akwai kwanan nan wani bidiyo nashi da ya dinga yawo. Shi wannan malamin nasa dama ɗan iska ne, ɗan tasha ne kawai. Gashi, bari ku saurara.
Buhari don ubanka ya halice ka ne? Da mai Musulmi don ubansa.
Ka gani?
Da Abu Dauda don ubansa. Da
Ku ji dan Allah, yanzu wannan a shekarun shi, ko da dama suka je suka shiga harkar sunna, suna cikin waɗanda suka ɓata wa Izala suna wajen kafirta mutane ba akan ƙa'ida ba. Yanzu dan Allah a ce a shekarun wannan yana irin waɗannan maganganun. Bari mu kunna ku ji irin maganganun.
Malikin don ubansa ya halice ka ne? Mai Buhari don ubanka ya halice ka ne? Da mai Musulmi don ubansa. Da Abu Dauda don ubansa.
Ka gani, Buhari dan ubansa, Muslim dan ubansa, Abu Dawud dan ubansa. A shekarun wannan ka hau kujera wanda zaka ce tafsiri kake wa mutanen littafin Allah, amma kana ɗura a can. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake.
Da Malikin don ubansa ya halice ka ne? Mai ɗan iska ne kawai. Wai an zage su. To na sake zage su alga ta malam. Kai ka zo ka zagi Qur'ani ka sha mamaki.
Kun ga wai an zage su. Ya haɗa da al-Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud har da al-Imam Maliku, ya ce duk ɗan iska ne. Ka san wanda zai kalli waɗannan ya ce ɗan iska ne, to in kana neman ɗan iska sahun gaba, to shine a sahun gaba. Wanda dai zai kalli ya haɗa har da al-Imam Maliku ya ce ɗan iska ne, to in kana neman ɗan iska sahun gaba, to yana ciki. To wannan yana cikin waɗanda ko a farko farkon Izala yana cikin ƴan iska marasa mutuncin da suka dinga jawa Izala maganganu ta hanyar kafirta mutane ba akan ƙa'ida ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da wannan kafircin kafin su bar duniya, sai da suka dawo suka ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya ne. Ku ji irin waɗannan maganganun nashi. To ba nan nake so in tafi ba. Yanzu kwanan nan cikin maganganun da ya yi shi wannan, bari in ɗauko in haɗa muku abubuwa guda biyu. Yanzu wannan za ku ga yana ta ƙoƙarin yin against ya nuna cewa kaman hadisai ne matsala. Bari mu haɗa tsakanin wannan da wannan mu fitar da sakamako. Mu saurara mu.
Auren nan da haihaye, ka san ba wanda ya kai malamai son yawan aure. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka addinantar da abun. Malami kawai zaka je matan shi huɗu, ya'ya 40.
Kun ga sai ya ce ba wanda ya kai malamai yawan aure da yawan mata, wanda na faɗa na ce ban san wani littafi ba da ya zabarar da mutane wajen a yi aure sama da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ma nuna cewa in ku talakawa ne, idan kuka yi aure sai ya azurta ku daga ainihin wato falalarsa. Ga ayoyin nan cikin Suratul Nuri, Allah subhanahu wa ta'ala yana wannan magana. Amma bari mu ƙarasa jinsa ku ji abin da yake faɗa.
Ba adadi. Kuma bai sana'a komi. To shi yasa abun suka dage suka addinantar da shi har ya halakar da mu. Dan abun mamaki ne da abun takaici ka riƙa jan wannan aya wai wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, wai ita ce ta yi ma magana wai hana kayyade iyali. A'a, kayyade iyali halak ne malam, halak ne, ba wanda ya sai haramta maka shi. Kuma ba wai sai an ce idan haka lalura ta kama mata ko tana gwanne ko tana kaza, ba wani wannan. Wannan kewaye kewaye ne, halak ne kawai. Ba wata ayar da ta hana. Dai, ba wanda ya more duniya kamar ya haya masa suka. Saboda ni ban tsoron ka ce min ba Yahude ko ba Nasare, in waɗi gaskiya ta yadda nake so. Duk abin da zaka gaya man dama an taɓa gaya mani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka kayyade iyali halak ne.
Kani abin da Bahaushe ke cewa, duk wanda ya ci kai ya huta. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana, sai da ma ya ce a aurar, ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da zaurawan cikin ku, wasalihina da nagartattu, min ibadikum bayan ku maza, wa ima'ikum da kuma bayi mata. Sai ya ce to in yakunu fuqara'a, in talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai azurta su daga falalarsa, wallahu sami'un alim. Kaga Allah cewa ya a aurar ma.
A taimaka a ba da gudunmawa a aurar da su, in talakawa ne Allah zai musu arziki. To waɗanda ba su samu gudunmawar da za su yi auren ba ne, ba su samu waɗanda za su dafa musu ba, shine Allah ya ce wal ta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فآتوا فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. Kaga dan ka gane gudunmawa ma za a ba su su yi aure, sai Allah ya ce wa atuhum, ku ba su, mimma lillahi allazi atakum, daga dukiyar Allah da ya baku. Dan Allah yanzu akwai wata aya a Qur'ani da ta kai ƙarara wajen fitowa cewa in yin aure matsala ne? Na rantse muku da girman Allah, wannan ayar da ta ce in talakawa ne Allah zai azarta su, billahi allazi da hadisi ne faɗi wannan da sun ce hadisin ƙarya ne. Amma gashi Allah ne ke faɗa a suratul Nuri cewa ankihul ayama minkum, ku aurar, ba wai su auren ba, zawarawa Allah ya ce ku aurar da su, wasalihina min ibadikum, bayi nagartattu maza, wa ima'ikum, da bayi mata, ku aurar da su. Allah ya ce, sai ya ce in yakunu fuqara'a, in talakawa ne. Wannan ya nuna kenan ashe talakan da yake da abin da zai yi, talaucin shi bai hana shi ya aure. Sai ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai azarta shi, zai azarta su daga falalarsa. Wannan yasa ce wanda bai samu gudunmawar da za a dafa masa ya auren ba, bazawara ko bawa mutumin kirki ko baiwa mace, sai Allah ya ce to ya kame har sai Allah ya bashi wadatar da zai iya yin aure. Ba wai dan yana talakan kada ya aure ma. Allah ya ce wa atuhum, ku basu, mimma lillahi allazi atakum, daga dukiyar da Allah ya baku. Sai ya ce wala tukrihu fatiyatikum alal biga in arada tahassun litabtagu ardal hayati dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Kaga a cikin Alqur'ani to da yake cewa yake ɗauko irin waɗannan hadisan da suka magana akan zaburarwan aure ya nuna cewa su ne matsala. To bari mu saka wannan kuji. Na san kun sha jin maganan hadisin cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure. Ga wannan ɗan shi'an yana mayar da martani akan Malam Abubakar Salihu Zaria, Malam Abubakar Salihu Zaria da ya ce, Malam Abubakar Salihu Zaria da ya ce a wannan, bari ku ji, bari ku ji nan gurin, bari ku ji.
Akwai wani hadisi na Hausawa, har yau ban san inda wannan hadisin, ban san littafin da wannan hadisin yake ba. Haka kawai wasu suka zauna suka kwantara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya, wai Annabi ya ce in talauci ya ishe ka ka ƙara aure. Wallahi har yau ban san littafin da wannan hadisin yake ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, kage ne kawai. Shi yasa kaga ana ta haihuwan waɗanda ga sunan su ba aljanu ba.
To bari ku ji hadisin idan talauci ya dame ka ka ƙara aure. Wannan hadisin akwai shi a wajen 'yan Shi'a. Shin amma yana cikin hadisan da Masussuka ya ɗauko ya ce ƙarya ne? Sannan kuma kar ku manta fa 'yan Shi'a fa suna da littattafan hadisai. Me yasa Masussuka ya yi tarkizi shi wannan maji daɗin arnan a matsayin hadisan da ke da alaƙa da Ahlus Sunna su ne kaɗai matsala, hadisan da ke da alaƙa da Shi'a ba matsala ba ne? To bari za mu ji wannan hadisi meye matsayinsa a gurin 'yan Shi'a, a saurara a ji.
Su ba shaidanu ba. Wallahi yan ba abin dariya ba ne, musiba ne.
Ingancin hadisin nan wanda aka ce manzo Allah ya faɗa wai idan mutum yana da mata haka wani talauci mara yawa wai ya ƙara aure.
E, wannan riwayan akwai najiran nan, wannan malamin na Zaria yana cewa an yi ma Annabi ƙarya, an ƙirƙire mai riwaya wadda ba ta da asili an faɗa. Wadda na sani na ɗan yi comment ɗin shi cewa a'a, kai ne baka santa ba, akwai ta. Kuma da gaske da yawa har 'yan Shi'a da yawa na ji suna cewa wai babu riwayat, ba gaskiya ba ne, akwai riwayan. Akwai riwayan, na gani a comment a wannan mutumin da na ɗan yi tsokaci, da yake ni bana son yin rubutu. An yi taimin tahaddi in kawo wurin, in kawo wurin da zagi da komi, na ga sun yi ta yi ƙarƙashin bayanin. To amma da yake ni ban cika son rubuce-rubuce ba, Sai na ƙyale su. Amma na ji yadda yana matsan idanuwa yana ƙaryata cewa wai amma annabi ƙarya ne, ba haka ba ne. Ya kamata ya san in baka san abu ba a fagen ilimi, to ka daina cewa ba shi wai dan baka gani ba. Wannan shine babban haɗarin.
To yanzu kun ga ruwayar cewa idan talauci ya dame ka ka ƙara aure. Ita wannan ruwayar maujuda ce a gurin 'yan Shi'a, kuma riwaya ingantatta, za ku ji karanto ta daga cikin Usulul Kafi. Yau dan Allah mai saurare ka kaddara wannan riwayar da a cikin Bukhari take ko Muslim ko wani abu da yake da alaka da wannan, cewa ga wani hadisi ya ce idan talauci ya dame ka ka ƙara aure. Dala da tintin wannan maji daɗin arnan bai ɗauko Bukhari ya kafe ba, ya zazzage shi. Bari ku saurare shi ku
Da muke fama da shi. Kuna tare da ni? To da yake irin wannan bugun ke hannuna a cikin Furu'un min al-Kafi. Kana jina a ƙarƙashin riwaya ta 9419 a babun anna tazawi.
Kun ga riwayar tana cikin Furu'ul Kafi, ya faɗi mujalladin da lambar hadisin a cikin Furu'ul Kafi. Amma irin waɗannan hadisan da ke fitowa daga bakin 'yan Shi'a, kun taɓa ganin Masussuka ko shi wannan maji daɗin arnan ya zo ya ce ƙarya ne? Amma yanzu ku ƙaddara wannan ruwaya da Bukhari ta fito, aka ce Bukhari ya ruwaito wata ruwaya ya ce ga hadisi an ce annabi ya faɗa in talauci ya dame ka ka ƙara aure. Ku gane cewa yana da wani hidden agenda, yana ganin duk duniya ba wanda suka zama mai matsala sai Ahlus sunna. Da hadisai ne matsalarsa, banda wato da ba Ahlus sunna ba ne matsalarsa wanda suke ɗauke da saƙon annabi na gaske, to da duk wani wanda ya yi imani da wani littafi wanda ba Ƙur'ani ba da ya kamata ya zama abokin gabarsa da faɗansa da rigimarsa. Amma sai ya ware mu, kuma muna gode ma Allah akan wannan. Shaida ce akan cewa mu mun san kanmu ne. Amma bari mu ƙarasa jin ita wannan
Wija yazidu fi rizq, babe na lalle aure na ƙara arziki. Yace iddatun min ashabina an Ahmad bin Abi Abdullah an Abi Abdullah al-Jamurani an Hasan bin Ali bin Abi Hamza an al-Mu'min an Ishaq bin Ammar qala qultu li Abi Abdullah, ya ce na ce ma baban Abdullah alaihi salam, al-hadisu allazi
Kaga wannan ruwaya ce a wajen 'yan Shi'a da ta zo ta hanyar Ahlul Bait kamar yadda su suke faɗa. Cewa ga hadisi a gurin 'yan Shi'a cikin Furu'ul Kafi cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure. Eh? Bari mu ji wannan ruwayar da kyau daga gurin su, bari mu ji.
Yarwihin nasu, hadisin da mutane ke ruwaitowa, haƙƙun gaskiya ne, anna rajulan, cewa wani namiji atan nabiya, ya je ma annabi sallallahu alaihi wasallam wali fashaka ilaihi alhajata, ya kai ma annabi ƙaran buƙata, fa amarahu bitazawiji, sai annabi ya umurta yayi aure, fa fa'ala, sai ya aikata. Summa atahu, wannan mutum ya sake zuwa, fashaka ilaihi alhajata, ya ƙara kawo wa annabi ƙaran buƙata, ma'ana rayuwa yayi zafi, fa amarahu bitazawiji, ya umurta ya ƙara aure, hatta amarahu salasa maratin, har annabi umarta so uku. Fa qala Abu Abdullah alayhi salam, sai Imam Jafar Sadiq ya ce na'am, huwa haqqun, wannan riwayan gaskiya ne. Summa qala arrizqu ma'an nisa'i wal iyal, arziki yana tare da mata da iyali. Kana fahimta malam? Ka ji nassin riwayan, ga hadisin, ka ji shi karara?
Eh, hakika kamar.
Da haka na shaji haƙƙin Shi'a wasu na sukan riwayan, suna cewa babu ta, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
A ba su karanta a mazan ɗinta ba ne. Babban mushkilan da muke fama da shi shine da yawa da yawa mutanen mu waɗansu ba su san me ma ke cikin turasu ɗinsu ba.
Gaskiya ne malam.
Abinda riwayan ke nufi shine gar ka ji tsoron yin aure dan talauci, domin dama gudan da gare ka ba ka ci ba.
Wahamin da muke ɗauka wai wanda ya riƙe mata guda ƙyanƙyanƙyan kamar inyamuri sai ya ɗauka cewa wai dan wai ya yi wata dubara ta economy wanda zai sa wai ya samu tattalin arziki ko ya bunƙasa, ba haka ba ne. Mantawa ne da Allah, da kai da ita duk arzikinku na ga Allah, da ɗiyan da ka aifa arzikinku na ga Allah. Abinda riwayan ke nufi ta zo ne a babu tazwiji yazidu fi rizqi, ma'ana aure na ƙara arziki.
Masha Allah.
Kenan kuma ba riwaya guda bace, akwai wata, amma wannan ta isa.
Malam, tambaya da
Wanda ke buƙata ya koma a cikin me furu'un min al-kafi. In ka zo a furu'un min al-kafi a wajajen babe na anna tazwija yazidu fi rizq, in ka zo hadisi mai nomba 9419, zaka lokacin da ji wannan alƙali Salihu Zaria yana maganan cewa
To kun ga wannan riwayar cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure, kun ga ta inganta, akwai ta littattafan Shi'a. Sannan maganan auren mata, Ahlus sunna ne kaɗai ke auren mata da 'ya'ya, ko 'yan ɗariƙun da 'yan shi'an, 'yan ɗariƙun Ƙadiriya da Tijjaniya da 'yan shi'an da ya je ya haɗa kai da su suna auren matan da 'ya'yan ko ba su da shi? Ya aka yi ya zamanto duka attacking ɗinsa akan Ahlus sunna ne kaɗai? Saboda yana ganin Ahlus sunna su suka zamanto mai su ne matsalarsa kuma su ne damuwarsa. To ku ƙaddara wannan hadisin da al-Imam Bukhari ne aka ce ya ruwaito ga wani hadisi, na rantse da Allah da tuntuni ya ɗauko ya kafe ya ce ga wani hadisi ya ci karo da Ƙur'ani, ga wani hadisi ya yi wa manzon Allah ƙarya. Amma yanzu fa wannan su su ce annabi ya faɗa ba yi wa annabi ƙarya ba ne, kuma wannan riwayar ba ta ci karo da Ƙur'ani ba tun da Shi'a ne suka ruwaito ba Ahlus sunna ba. Wannan kenan. To yanzu cikin abin da ya kwanan nan mafi ban mamaki shine maganar da ya zo yake faɗa wacce take da alaƙa da hadisa ko ƙissan Nana Aisha, Allah ya ƙare ta da yadda. Da Allah ina so mu saurari wannan har zuwa ƙarshe mu ji.
Allah mai girma da ɗaukaka ce innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum. Wato nan malamai sun yi bayani dangane da wannan sumunin gabaki ɗaya. Suka ɗauko wata kissa wadda duk cikin wannan sumunin babu wannan magana, duk Ƙur'ani ba wannan labarin.
Kun ji?
Amma suka markaɗa labarin suka sanya shi cikin sumunin.
Kwanan nan cikin ababen da ya faɗa, wanda ya ce hadisai nau'i uku, da wanda bai koyar da ta'addanci, da wanda bai cika ƙaryata aya ba, da wanda bai sukan mutuncin ma'aiki, duk ya yarda da su. To maganan hadisa ta ifki, bari za mu gani wanne ta shafa daga ɗayan cikin ukun nan da ya zo ya ce duk Ƙur'ani ba a yi ta ba. Shi yasa cikin abin da ya kamata su tambaye shi yanzu da yake yawo yana ce muku shi hadisan da suke da alaƙa da waɗannan nau'in guda uku su kaɗai yake da matsala da su. To ku tambaye shi yanzu, ku sa shi kuma ya fito ya rantsuwa da Allah cewa to yanzu kuna buƙatar ku sani tsakaninsa da Allah, shin yanzu kenan yana nufin ya yadda annabi ya yi magana akwai wani abu sunansa hadisi? In ya fito ya yi rantsuwa da Allah akan wannan, to shi kenan kaga ritaya ta tabbata gare shi. In ko bai fito ya yi rantsuwa ba, to ku gane cewa yaudara ce ya riga ya shuka, abin da yake faɗa muku a baki ƙarya yake yi, ba abin da kuma ba zuciyar ta ƙudurce ta yadda ta yi imani da shi ba ne. Ina so ne in tafi cikin a filiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyas dangane da wani abu da zai kawo yanzu, sannan sai mu ga ya za a yi. Bari a yi haƙuri. Yawwa. To yanzu bari mu bar shi ya ƙarasa wannan gaba.
Ka rantse da Allah wannan magana haka take. Mutane da yawa sun ɗauka wannan labarin ma tiryan tiryan haka yake cikin wannan sura, alhali kuma labarin babu shi.
Gaskiya ne.
Abinda mutane suke cewa, wai sahabban manzon Allah ne wai suka taɓa zargin matan manzon Allah Aisha da cewa Ta yi zina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhali kuma a cikin sumunin gabaki ɗaya a cikin Ƙur'ani ma kaf babu wannan labarin. Yadda suka gina kissa cewa an yi tafiya an dawo. To
Kaga ya ce an ce sahabban manzon Allah ne, wanda sai ya bambanta tsakanin sahabi da munafiki, duk Qur'ani ya bambanta su. A Qur'anin, a tafsirin da ya fara suratul Baqara, bai ga ayoyi guda biyar ba, alif lam mim har zuwa ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun, tana magana akan tsantsar abin da ya shafi muminai. Abin da zai biyo baya daga innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun alim azim. Da ta gama, to sai aka shiga wa minan nasi. Kaga maganan munafikai, kaga can al-muflihuna wa minan nasi, har inda Allah ya kawo yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudarar Allah sannan da waɗanda suka yi imani. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudarar kowa sai kansu, wa ma yash'urun, ba sa jin haka a jikinsu. Allah ya faɗi cewa fi qulubihim mardun fazadahum Allahu marda wa lahum adhabun alimun bima kanu yakzibun. Wa idza qila lahum, aka ce musu la tufsidu fil ardi, qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Har Allah ya ce in an ce ku zo ku yi imani, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu, sai su ce anu'minu kama, yanzu ma yi imani kamar yadda su faha'u suka yi imani. Nan su waye ke cewa muminan su faha'u wawaye? Su munafikan ne. So matsala akwai waɗanda mutanen kirki ne sun faɗa ciki, amma asali Allah da ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wanda suka zo da ƙirƙiren ƙarya. To kai in ba kidahumi ba ne, kai jaki ne, Ƙur'anin ma ba ganewa kake yi ba. Da Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki, waɗanda suka zo da ƙirƙiren ƙarya jama'a ce daga cikin ku. To akan me aka zo da ƙirƙiren ƙaryar? Wa aka ƙirƙira wa ƙaryar? Ko haka kawai Allah zai ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ya zamanto babu usubar jama'ar da suka zo da ƙirƙiren ƙaryar, sannan ba wanda aka ƙirƙira wa ƙarya? Wannan ke nuna mana ba za a taɓa gane Ƙur'ani ganewa ta haƙiƙa ba a lokacin da babu karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari mu bar shi ku ji ya ƙarasa zuwa ƙarshe ku ji abin.
Bayan an dawo wai sai aka tsaya, da aka tsaya wai ita Aisha tana kan raƙumi, kan abin hawa. Akwai wani abu da ake ce ma haudet. Idan mutum ya shiga ciki aka sake shi, to ba a gane yana ciki ko bai ciki. To ita ta fita, wai ba su san cewa ta fita ba. Shikenan sai aka tada abin hawa, shikenan aka ci gaba da tafiya. Bayan an tafi, to sai ta dawo, kawai sai ta tada an ta ambata. A cikin wannan labarin wani shiri, sai ta ce to yanzu in ta tafi kar ta je ta bata.
Yanzu kun ga wannan yana cikin abin da yake ma'alumin min addini da darura. Duk duniya wannan hadisar kowa ya san ta faru. Shi yasa kaga ga filiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyas, tunda yanzu kaga gashi a hannuna, wanda yake da shi a cikin su a juz'i na 4, in ya koma a shafi na 200 daidai cikin suratul Nuri, Shehu Ibrahim Inyas ya kawo cewa hadhihi al-aya, hadhihi ayatul ifki, wannan ita ce ayar da ake maganan ayar ƙirƙiren ƙarya. Sai ya ce kana Rasulullah idza arada safaran was safaru ila hazwa, sai ya kawo doguwar kissa yadda take. Shi yasa a nan gurin ga waɗanda suke gani gashi nan littafin wanda ban ɗauki shafin ba, da har shafin muna iya ɗorawa a nan. Tafil hadisi tawil alladhi dhakarahu al-Imam Ahmad ya kawo. To a nan gurin za a ga hadisin ne cikakke suka kawo shi daga cikin Bukhari yadda hadisar ta faru. To yanzu ƴan ɗariƙa aiki ya gan ku. Shin wannan hadisar da masussuka ke cewa ƙarya ne, tsakaninku da Allah Bukhari ya ƙaryata ko Annabi ya ƙaryata? Shi yasa yana cikin ilzamin da za mu yi muku da yake cewa Bukhari littafin ‘yan ta'adda ne. Na rantse da Allah in an yadda Bukhari littafin ɗan ta'adda ne, ‘yan ta'adda ne, wallahi sai an yadda Shehu Ibrahim Inyas ɗan ta'adda ne, sai an yadda Shehu Usmanu ɗan Fodiyo Da shaƙiƙin shi Abdullahi Gwandu ‘yan ta'adda ne. Yawwa. Sannan Ibrahim Inyas yana kafa hujja da littafin ‘yan ta'adda a babin addini, kuma ya yarda da littafin ‘yan ta'adda a matsayin littafin addini. Ga hadisan nan yadda ta faru, ya kawo ta a matsayin hadisi cikakke kuma daga Bukhari ya ɗauko. A tambayi ‘yan ɗariƙa nan gurin masussuka, Bukhari ya ƙaryata ko annabi ya ƙaryata? Eh? Amma bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake cewa.
Karama ta ce bari ma ta zaman ta nan, in aka je aka ga babu ita ai a dawo. Wai daga cikin sahabban wani shi kuma ya tsaya, wato ya yi jinkiri, an taho an bashi, sai ya biyo baya. Yana biyowa sai ya zo ya tadda ta nan. Da ya zo ya tadda ta, shikenan sai ya kwantar da abin hawan shi sai ta hau. Shikenan sai ya ja kawai ya ci gaba da tafiya. Can an juyo ƙoƙarin neman ta, sai aka ganta tare da shi. Shikenan sai aka yi zargi, aka ce ai shikenan, ai dama haɗin baki ne, tsayawa suka yi, saboda haka fasikanci yayi da ita a cikin labarin na ƙarya. To yanzu kai saboda Allah, tambaya farko, me wannan labarin zai amfane ka, ka ce cikin sahabban manzon Allah wasu sun zargi matar shi da cewa ta yi zina, alhali kuma babu abin cikin ayi, kawai shirya labarin aka yi aka tsoma shi ciki?
To kaga da yake wannan magana, wanda aka ce sun ƙirƙiri labarin farko suka yaɗa har mutanen kirki suka samu kan cikin kuskure, munafukai ne. Abin da fa yafi wannan, Qur'ani ya nuna cewa munafukai fa sun yi wa annabi. Farko in ya koma cikin suratul Ahzab, ai Allah zai ce la illam yantahi al munafiquna walladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati. Suwa al murjifuna fil Madina? Wanda suke ɗaukar irin waɗannan labaran na ƙarya su yaɗa. Allah ya ce lanuguriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Har ya ce musu mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Haka Allah ya faɗa. To a cikin suratul Tauba gashi Allah subhanahu wata'ala zaka ji yana magana, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin saƙon da suna cutar da manzon Allah, wa yaquluna, hamma su kalli annabi su ce huwa uzun. A shi ma wannan abin da Qur'ani ya faɗa ƙarya ne, ba a yi. To waɗanda suka cutar da annabi su ce kunni, su ce wa annabi kaza, su ne dai waɗanda suka ƙirƙiri labarin ƙarya suka yaɗa cewa matar annabi gashi kaza. Shi yasa nan Allah ya faɗa cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Sai Allah ya ce to la tahsabuhu sharran lakum, kar ku tsammanin labarin da suka ƙirƙira sharri ne. Allah ya ce bal huwa khairul lakum, alkhairi ne, saboda li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi wallazi tawalla kibarahu.
Ina fata an gane. Bari mu
Waye ya jibinci girman yaɗa labarin ƙarya? Sai sa Allah ya ce shi kan a ƙyale shi, lahu azabun azim. Amma bari mu ji shi zuwa ƙarshe ku ji abin da yake.
Bi labarin mu ji. Allah ce innal ladzina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum, jama'a ne na daga cikin ku, la tahsibuhu sharran lakum, kakwai tsammanin wannan abun wani sharri ne a wurinku, bal huwa khairul lakum, alkhairi ne a wurinku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi, kowane ɗaya daga cikin ku yana da yanki na zunubi na abin da ya aikata na tofa albarkacin shi a cikin wannan ƙazafin. Amma wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda kuma shi ya fara kirkiran magana.
Kaga ya ce ƙazafi ba. A to dama akan yi wa mutum ƙazafi ne ba na zina ba? Ka duba ka gani a ayoyin da yake ja bai je ko ina ba sai da Allah ya matse shi ya ce ƙazafi. Bari mu ɗan dawo da shi baya ku ji bayan ya ce ainihin wato ƙazafi.
Lahu azabun hasibuhu sharran lakum, kakwai tsammanin wannan abun wani sharri ne a wurinku, bal huwa khairul lakum, alkhairi ne a wurinku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi, kowane ɗaya daga cikin ku yana da yanki na zunubi na abin da ya aikata na tofa albarkacin shi a cikin wannan ƙazafin. Amma wallazi
Kun gani? Kaga na tofa albarkacin bakin shi a cikin abin da ya faɗa na ƙazafi. A to dama a al'ada mafi yawanci akan me ake wa mutum ƙazafi? Yayi sata? Kuma ya za a ce an yi ƙazafi ga waɗanda suka yi ƙazafi ba wanda aka yi wa ƙazafin? Dan Allah ya za a yi haka yi? Yaya za a yi haka yayi don Allah? Eh? Wannan ke nuna muku cewa wallahi ba za a iya fassara Qur'ani zalla ba. Allah da ya ce innal ladina ja'u, waɗanda suka zo bil ifki da ƙirƙiran ƙarya, to dole kaga akwai waɗanda suka zo da ƙirƙiran ƙarya, akwai wanda aka ƙirƙira wa ƙaryan.
Sai Allah ya ce usbatun minkum, wata jama'a ce cikin ku, to la tahsabuhu sharran lakum, kakku tsammanin labarin da suka kirkira suka yada sharri ne. Allah ya ce bal huwa khairul lakum, alkhairi ne. Sai ce li kulli mri'in minhum maktasaba min al-ismi. Kaga Allah sai ya matsa bakinsa sai ya ce kowanne daga cikin su a abin da ya tofa albarkacin bakinsa na ƙazafi. To kuma ka ce ƙarya ne wannan labarin, ƙirƙirarsa aka yi, waye waye waye. Amma bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
Ita wallahi kibrahu minhum, wanda kuma shi ya fara kirkiran magana, lahu azabun azim, yana da babban azaba. Nan kaga ana maka labari na kazafi, kuma kazafin nan mai alaka da neman mata, amma waye ya gaya maka mata manzo Allah ce?
Ka gani, sai ya ce nan ana maganan ƙazafi, ƙazafin da ke maganan wai neman mata. Wai waye ya faɗa maka ya ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce? Bari ya ja ayoyin mu ji, in bai gane inda aka yi ishara zuwa ga haka ba a cikin siyaƙin ayoyin, mu za mu faɗa mai. Ai Allah cewa innal ladina ja'u ba sharaɗi ba ne na cewa in sun zo kaza, a'a, sun riga sun zo da abin, an riga an yi. Sannan li kulli imri'in minhum, kowanne daga cikin wanda ya ƙazafin, maktasaba min al-ismi wallazi tawalla kibarahu, wanda ya jibinci girman abin wajen yaɗa labarin, shi yasa Allah ce shi yana da azaba babba. Kaga shi yi ƙoƙarin ya kauce wa abin da ba zai kautu ba. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
Waye gaya maka cewa matan manzon Allah aka yi wannan kasafin? Ina abun yake a cikin aye? Babu wannan magana. Labari ne aka yi zargi kuma mai alaka da zina tabbas, amma kuma waye ce maka matan manzon Allah ce? Waye gaya maka? Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce:
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ce shi wanda yake kirkiran wannan zargin na cewa an yi zina, laula iz sami'tumuhu, dan mi lokacin da kuka ji shi, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, dan mi ba ku
Kaga laula isami'tumuhu ba mutum ɗaya ba ne, mutane ne da yawa. Shi zargin hudin shi yake komawa zuwa ga mutanen shi shi kaɗai, amma masu zargin ko masu yaɗa labarin suna da yawa. Shi yasa Allah ya ce laula istami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji labarin abu kaza ya faru, me yasa bannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira? Kaga a siyaki maganar maza da mace ya fito. Shi yasa a nan gurin malamai suka ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, a nan gurin bi anfusihim ana nufin na Aisha ita ce bi anfusihim. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa. Bari mu ci gaba da jin.
Ku zaci mu'mine da alkhairi ba. Idan mutum ya kawo maka kazahi, ya kawo ma yi da wani, mi ya hana kai ka zaci wancan mutumin da alkhairi? Kawai yana gaya maka kai ma sai ka yadda, kenan kana da sha'awar jin sharri. Ya kamata ai ka yi bincike mana, tunda a duniya a rayuwa ai ka san an taɓa yin ƙarya dai, kuma kana da labarin an taɓa yin kazahi ko kai baka yi ba, ko ba haka ba ne? To ya aka yi baka riyo cewa ko shi ma shine yayi ba? Kawai yana faɗin, kuma da an faɗi abin alkhairi sai ka ce ka a dai bincika da yi, wallahi ƙarya ne. Amma da an faɗi sharri sai ka ce tsakani da Allah matso mu ji labarin wai ya aka yi abu, saboda kai kana da sha'awar kawai ka ji sharri. Akwai wanda idan ka faɗi wadata sai a ce wallahi sharri ne, ƙarya ne, bagu ne kawai.
Kun ga nan gurin a ja aya ya tsaya ya bayani da Hausa, bayanin da ba Ƙur'ani ba ne. Shi fa yana da ikon yi haka, amma sun ce manzon Allah bai da ikon yi haka. Yanzu dan Allah wannan bayanin da yake yi, in an ja aya waye ya sa shi? Ai mafi ƙaranci shine fassaran kalma da kalma ya wuce, kar ya ce komai. Yanzu wannan bayanin da ya tsaya yake, waye ya sa shi? Shin wannan bayanin shi ma Ƙur'ani ne? Shi yana da ikon ya wannan bayanin, amma annabi bai da ikon ya wannan bayanin. Bari mu ci gaba da
Kawai kuri ne. Amma iya ganka kuma cikin talauci sai ya gwada ya yadda. Da ya ganka cikin halin talauci to ya gaskata wannan abun haka ne. Amma kuma da ya ganka da wata wadata sai ya ce wallahi ƙarya ne, bagu ne, duk shiri ne, ƙarya yake. Saboda haka shi ya yi sha'awar mi? Ya yi sha'awar kawai ya ji sharri. Ko kiba kai sai ya ce wallahi kumburi ne, ciwo ne. Billahi da zai ce yana da kyau je a diba shi asibiti. Saboda shi kawai in dai abu na alkhairi ne ko wani abu ya ce wallahi talla ba nashi ba ne, an ce aro waye. To kakka zama mai irin wannan kunnen, ya zama kai abin da kake so kawai ka riƙa ganin akasi shi kake gaskatawa, alkhairi kuma ka riƙa sharrantar da shi.
Gaskiya ne.
Ya zama duk wani abu na alkhairi.
Ka gan shi a matsayin alkhairi, tsaya nan, sai in wani abu ne ya bayyana daban. Ina fata an gane. In abun alkhairi ne ma, kai fata Allah ya tabbatar da shi. Ina fata an gane. Sai Allah ce to laula in sami'tumuhu, dan mi da kuka ji shi, shi wanda yake kage, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, ba ku zaci mu'mine da ai kamata ku zaci mu'mine kawai da alkhairi. Ina fata an gane. Wa qalu hadha ifkum mubin, kamata su ce ai wannan kirkiran ƙarya ne kawai, ƙarya ne ba ai ba. Ya kamata sai ku yi bincike, sai in an zo da shaida, tunda magana ce ta zina sai an zo da shaida. Ina fata an gane.
Kun ga nan gurin, ku duba ayoyin da aka ja, ku duba bayanin da ya tsaya yana yi. Tsakaninka da Allah, wannan bayanin da ya tsaya yana yi Ƙur'ani ne? Da annabi ne fa aka ja aya, Jibrilu ya saukar, ya tsaya yake wannan bayanin, sunan wannan bayanin fa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don ƙarya ne, tunda daga cikin malaman da ka yarda cewa malamai ne, abin da suka rubuta daidai ne, akwai Shehu Ibrahim Inyass. Ya tabbatar da cewa wannan hadisar da ta faru akan Nana Aisha ta faru, har ya kawo hadisin dogo da cikakkensa da komai da komai. Har ma da ya gama a nan gurin cewa gashi nan inda ya fara, innal ladhina ja'u bil ifki shine aswa'ul kadhibi ala Aisha, mafi munin ƙarya akan Nana Aisha, usbatun minkum jama'atun minal mu'minina, sai ka Abdullahi bin Abi ibn Ubay, Mista wa Hamnat bintu Jahash. Wannan duka an san su. Shine wallazi tawalla kibarahu din, la tahsabuhu ayyuhal mu'minuna ghayra al-asaba, sai ya ce sharran lakum bal huwa khairul lakum ya'jarukum Allahu bihi wa yadhharu bara'ata Aisha. Allah zai ba ku lada ya kuɓutar da Nana Aisha. To har ya zo ya kawo inda ya zo nan, inda yake faɗa cewa a walaula isami'tumuhu, walaula isami'tumuhu qultum, walaula qultum isami'tumuhu ma yakunu lana an natakallama bihada subhanaka hadha buhtanun azim. Sai Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa gashi nan, sai ya ce barra Allahu Aishata, Allah ya barrantar da Nana Aisha. Gashi a cikin wannan tafsiri, ga wanda bai gani ba in zai iya ganin fejin ya gani. Allah ya kuɓutar da Nana Aisha kama yubarri'u nafsahu tabaraka wa ta'ala, kaman yadda Allah ke barrantar da kansa, hina ma nusiba lahu ash-shariku, sanda aka jingina wa Allah abokin tarayya, yunazzihu zatahu bi subhana, qala fi haqqi Aisha subhana. Don ka ce kirkira ne, ƙarya aka yi, ba wanda ya faɗa ya ce matar annabi ce. A cikin malaman da kai da cewa malamai ne, kuma kana cewa mutanen kirki ne, har ma kana ganin a ƙaryata su ba daidai ba ne, to cikin malaman ka haɗa da Shehu Ibrahim Inyass. Sannan ku ‘'yan ɗariƙu, idan yanzu a nan gurin wannan abin da ya ce ƙarya ne ba a yi ba, tsakaninku da Allah, annabi da ma ƙur'anin yake ƙaryatawa ko al'imamul Bukhari yake ƙaryatawa? Yanzu wannan aiki ya rage naku. Su wannan yana daga cikin ababen da za a abin nan. ‘Yan uwa, saboda lokaci, na ga wasa-wasa har na ja ya wuce awa ɗaya, kuma abubuwan da zan faɗa suna da ainihin wato yawa, amma bari zan yi iya ƙoƙarina zan taƙaita akan wasu ainihin wato abubuwa saboda lokaci. Abin da zan taƙaita gare shi shine wannan mutumin a cikin abin da zan abin nan wanda za a fahimci cewa ba mu yake ƙaryatawa ba. A'a, ba mu yake ƙaryatawa ba, manzon Allah yake ƙaryatawa. Ku daina munna. Shine wannan abin da ya faru. Wannan abin da ya faru, bari mu saurari wannan.
Ko da shaidan ne ya kawo mana ita za ta amfane mu. Balle jikan manzon Allah, waliyin Allah, Shehu Tijjani. Domin Abu Huraira an ba shi kiwon dukiyar zakka, sai wani mutum yana zuwa yana sata yana ɗiba. Abu Huraira yana ganin sa, kai in ka na sake ganin ka ka zo satan kaya nan, zan karan ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri, iyalai ne gare ni, ba ni da abubuwa, iya kai haƙuri. Ya bashi. Washe gari ya dawo, ba na ce jiya in ka sake dawowa zan karan ka wajen Annabi? Ce kai haƙuri, kai haƙuri. Ya gaya wa Annabi, Annabi ce ba mutum ba ne, zai sake dawowa.
Shedan ne ba mutum ba ne, zai sake dawowa. Ya sake dace, to yanzu kam zan kama ka in kai ka in ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri, amma zan baka fa'ida. Ka riƙa karanta Ayatul Kursi, in ka karanta Allah zai kiyaye ka sharri, Allah zai sa ka zauna lafiya. Karanta Ayatul Kursi, na baka wannan fa'ida, ka sallame ni. Ya sallame shi. Ya je ya ga Annabi, eh, abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. Laqad sadaqaka huwa kazubun. Saboda wannan Shehu Ibrahim ya ce wannan abin da aka kawo mana istighfari da salati annabi ko shi.
To kun ga wannan kissar Al-Imam Bukhari ya kawo ta, Masussuka ya ce ƙarya ne. Kuma Shehu Ibrahim ya tabbatar da ita ƙarƙashin tafsirin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Tsakaninku da Allah, nan gurin Annabi ya ƙaryata ko Bukhari? Yanzu dai shehi shi ya yarda nan gurin wannan hadisa ce ta faru, Annabi ya faɗa. Sai Masussuka ya ce ƙarya ne, Annabi bai faɗa ba. To yanzu a nan gurin a ƙissar da shehi ya kawo ta faru, Masussuka ya ce ƙarya ne, shi ya ce ta faru, Annabi ya faɗa. A nan gurin waɗanda suke ganin Bukhari aka ƙaryata, tsakaninku da Allah Annabi ya ƙaryata ko Bukhari? Annabi ya ƙaryata ko Bukhari? Dole cikin biyu za a yi ɗaya. So yadda kaga mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ya ce wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, kada kiyayya ta ya sa an yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih, sai ce ma qauma Lutin minkum bi ba'id. Yadda aka samu yanzu da wasu daga cikin malaman ɗariƙu hankalinsu ya fara dawowa jikinsu, tunda akwai wanda yake faɗa cewa duk wani shehin ɗariƙa babu wani wanda ya zama malami a gidan karatu duniya ta yadda da malantarsa sai da karanta abin da su al-Imam Bukhari da Muslim da waye suka rubuta, wanda shi wannan mutumin yake zagi a yanzu. To kakka ɗauka cewa wai bari a yi abin da mun in an yi zai baƙanta mana rai, a'a, ko kaɗan. Kuma wannan muyagun aƙidu za mu ci gaba da kasa. Yanzu ana magana, kaga wani wanda yake jahili ne, ba ma sanin Qur'anin ba, ya kawo fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. To kai baka san cewa a cikin fadhakkir ba akwai fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta kai. To anta din da aka fara magana da shi waye? Annabi Muhammad ne fa. Eh, idan manzon Allah ya ji wa'azi a wani guri, kamar yadda shi wannan yanzu ake jan aya ya tsaye bayani. Ku duba ayan nan, an ja aya guda biyu, ya tsaya bayanin aya wajen minti 6 a cikin wa'annan. Inda Annabi ne aka ja aya ko aka saukar da aya yayi bayani, shi na Annabi bayanin mai sunansa? Okay, malaminku shi da aka ce fadhakkir bil Qur'ani, me yasa ya tsaya yake wannan bayanin? Ai kawai mafi ƙarancin ya faɗi ma'anan abin da kalmar Qur'anin ta ƙunsa, kawai tsallake ya gaba. Shi yana da ikon ya tsaya ya bayani, amma manzon Allah ba shi da iko. ‘Yan uwa, saboda lokaci zan tafi kan abu na ƙarshe sai in tsaya a kansa. Shi wannan Mr. Makwararin da ya ci gaba da kwararo abubuwa wanda zaka fahimci wani abin akwai ban dariya. Me ma zaka ce ne? Mu saurari.
Ai sai da shi muka fara dan musulunta, muka fara gyara mar da'awarsa.
Shiwa.
Musulunta.
Kun ji? Saboda haka kai ne ritaya yanzu ta tabbata. Sai da aka ce yanzu ake gyara ma da'awar. Kaga kai da ritaya ta tabbata. Da ya so ya ce mun dan musuluntar da shi, amma bari mu dawo da shi.
Ai sai da shi muka fara dan musulunta, muka fara gyara mar da'awarsa.
Kaga da ya so ya ce muka musuluntar da shi, sai ce muka fara gyara mai da'awarsa.
Musulunta.
Kaga yanzu kai da ake ma gyaran da'awarka a yanzu, bayan tsawon shekarun da ka ɗauko kana yanzu, kaga kai ne ritaya ta tabbata a kanka dole. Saboda haka ƙarya ne, babu ɗan da ya isa. Maganan kai mana ritaya, wallahi sai dai mu muka yi maka ritaya. Kai da yanzu aka dawo, ku tsaya ku ji shi abin da yake cewa.
Sannan mun gyara mar,
Shi kansa ku kuke gyara masa kenan.
Kun ji?
mun gyara masa karatunsa na baya. Ina cewa bai yarda da kowane littafi ba na hadisi, da Buhari da Ruwan Bagaja ɗaya ne kaza. Muka zo wuce a masu suka ba haka ba ne, a tsince dawa da
Kun gani? An gyara mai. Da ya ce hadisi duk ƙarya ne, su suka gyara mai kamar yadda ya faɗa. To yanzu aka yi wa ritaya? Kai kai ritaya ko ka kai wa ritaya?
Wannan shine abin da yake tabbatacce. Bari mu ci gaba da ji.
Tsakuwa. Ga dawa ka tsince tsakuwa. Kuma ya faɗa yanzu. Malam, tsaya ka ji, Masussuka daidai yake. Izala ba daidai take ba.
To.
Masussuka ya fi kowa kusa da mu fiye da 'yan izala.
To. Dama Da kun ji ya fi kowa kusa da su. Dama can bai taɓa yin sunna ba. Ba abin mamaki ba ne don ya zama maƙiyinta, maƙiyinta na ƙarshe. Shi yasa wani abin yake zuwa da sunan kaman ramuwa, an ma iyayensu kaza, su ya rama musu. Kuma ƙaryarka ta sha ƙarya. Kuma duk wanda ke ganin cewa zai iya, ga mu gashi, ga fagen nan. Eh, dama bai taɓa yin sunna ba. Bai shi ya ce sun fi kusa da shi. Ala raka taki gona. Bari mu ji.
Hadisan da ake ƙoƙari Masussuka ya rushe.
Na'am.
Waɗanda suka rawaito hadisan da muke yin sallah yau da gobe, su suka rawaito waɗancan hadisan da ake
Duk ya gyara waɗannan. Ba ga shi ba mun sa shi ya sallar tare da mu, bari mu ga.
Kun ji ya gyara wa'annan. Kuma sun sa shi. Kai jama'a, ya yi sallah tare da su, to bari mu ji.
Gani. Ya raka'a nawa zai mana?
Shi ya muku limanci?
Shi ya mana limanci a nan gurin. Ya raka
Kun ji, Masussuka ne limami. Ni dai na san duk Ƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ba inda Allah ya ce in an zo sallah. Kai Allah ya ce za kunta fihim fa qamta lahum salata, ka tsaye masa da sallah. A ina ne dan an ce ka tsaye masa da sallah wani zai shiga gaba, raguwa su dawo baya? Idan an zo tsaye da sallah duk aka yi sau wani ya tsaya a tsakiya, sallar ta yi ko ba ta yi ba, ba sai ya fita gaba ba, shi ne jagora. A ina ka faɗi haka? To kaji shi ne limami, shi ya musu sallah. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Raka'a huɗu muka yi sallama. Duk mutumin da ya ce mai riƙe da Alkur'ani ɗan tatsine ne to.
To kun ji, raka'a huɗu ya yi musu aka yi sallama, raka'a huɗu. To wannan maganan adadin raka'o'in fa nan ne fa inda rigimar take, nan ne inda gwagwagwa ɗin yake. Shi yasa yana cikin abin da suke da mugun ruɗani da saɓani a kan shi, shine lamarin sallah. Isu isu ma ƴan Kala Ƙatan. To bari mu ji shi na kwararin.
To Ba ɗan tatsinan ba, Kala Ƙato. Waye ƙaton?
Wai ma'ana su waɗanda suke cewa wannan da'awa kamar magana Imamul Bukhari da ta Muslim, sai su ce wani ƙato ne ya faɗa.
Wani ƙato ne mana, Buhari ƙato ne.
Kun ji, Buhari ƙato ne.
A
Amma na rantse da Allah ya fi uban wannan na makwararin. Al-Imam al-Bukhari ba shi ba, uban shi malam na makwararin ma Bukhari ya fi shi, ba ma haɗi. Shi fa yanzu ya makansa matsayi, ya zama mumini, ya zama musulmi, ya zama mumini, har ya kai matsayin wali fa. Ya zama wali amma shi ba ƙato ba ne. Amma Bukhari ne ƙato. Eh? Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba, bari ku ci gaba da ni.
Buhari ya kai annabi Muhammadu? Ko Buhari sai ya gaya mana abin da ba annabi ne ya faɗa ba mu yarda.
Wa ya taɓa cewa, wa ya taɓa muƙaranan al-Imam al-Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Tunda dan Kadiriya ne, ga Alguniya na litalibi tariqil haq na Sheikh Abdul Qadir Jilani bata ginu ba, ya iya gina abin da zai gina sai da wasu daga cikin hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim, wanda kace shine shehin ka a ɗariƙa. Eh? Okay, a shi Sheikh Abdul Qadir Jilanin maganganun ƙatti shi ma ya ɗauka ya je zuba cikin Alguniya ɗin da ɗalibi ɗariƙil haƙi. Kai in ba rashin mutunci ba da renin wayo da renin hankali. Yanzu ka kalli wannan wanda ya ce ya kai matsayin waliyi, musulmi, mumini, sannan shi waliyi ne yanzu, wai shi ke kallon al'imamul Bukhari ya ce ƙato. Dan Allah, waliyattaka fa shi ya naɗa wa kansa, ya kai matsayin musulmi, mumini, waliyi ne. Wali ne fa. Haka ya faɗa da bakinsa, shi ya kai matsayin musulmi, ya kai matsayin mumini, sannan kuma shi ɗin nan wali ne, shi wannan mai magana wali ne shi, haka yake faɗa. Wali ne shi, haka yake faɗa. Wali.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kuma raba mu da son zuciya. Bari mu ƙarasa jin Shehu ma na Makwarari ya ci gaba da kwararo ainihin wato abubuwa da yake kwararowa shi malam na Makwarari. Bari mu
Ai sai da shi muka fara dan musulunta, muka fara gyara mata da'awarsa.
Shiwa.
Nawa zai mana?
Shi ya muku limanci?
Shi ya mana limanci a nan gurin. Ya raka a huɗu muka yi sallama. Duk mutumin da ya ce mai riƙe da Alkur'ani ɗan tatsine ne, to ba ɗan tatsinan ba, Kala Kato, waye ƙaton?
Wai ma'ana su waɗanda suke cewa wannan da'awa kamar magana Imamul Bukhari da ta Muslim, sai su ce wani ƙato ne ya faɗa.
Wani ƙato ne mana, Buhari ƙato ne. A Buhari ya kai Annabi Muhammadu? Ko Buhari sai ya gaya mana abin da ba Annabi ne ya faɗa ba mu yarda?
To a ƙarshe ka yi sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa. Ana shegiya ta samanja. Eh, ana shegiya. Waye ya ce Buhari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa ya taɓa maganan muƙaranan al-Imam al-Bukhari da Annabi Muhammad? Dan Allah wa ya taɓa wannan? Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita ita ce wannan maganan da shi ya faɗa, ya ce ƙarya ne ba wani Husaini. Bari mu ji.
Hayaki ne kawai cikin kashi, sai dai ta baka rikici. To lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? A ina ja ai? Haɗin rikici ne kawai, ba wanda aka kashewa. Wai an kashe Sayyidina Husaini, an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah. Ina?
To me amfanin
abu? Abu ne ba yi shi.
Allah shi ne ba shi ke cewa duk wanda ya ci kai ya huta wallahi. To yanzu dan Allah, yanzu wanda fa zai zo ya ce ba a yi wani mutum Husaini ba, daidai yake fa da mutum ya ce maka ba wata ƙasa a duniya sunanta Najeriya. Ka ce me dalili, ya ce kawo ayar inda Allah ya mutu a wata ƙasa Najeriya a Ƙur'ani. Wannan shine mafi ƙarancin misalin da hankalinka zai iya ɗauka. Kasancewar ba a kira wata ƙasa sunanta Najeriya ba a Ƙur'ani, wannan dalili ne cewa babu wata ƙasa a duniya sunanta Najeriya. Ƙur'ani dai ya kira wasu garuruwa, a ciki akwai Makka da Madina, Asma'ul Amaki, sunayen gurare da Ƙur'ani ya ambata. Yanzu sai in ce maka akwai wata ƙasa Amerika ko akwai wata ƙasa sunanta Najeriya. Sai ka ce a'a, ƙarya ne, jawo ayar da ta ce akwai wata ƙasa sunanta Amerika. Kaga in na ce maka akwai wata ƙasa Najeriya ko Amerika, ka ce a'a, sai na baka ayar da ta ce akwai, sai dai in ce maka kawai shikenan, alga ta malam, assalamu alaikum, shikenan in yi gaba. In akwai mutane a gurin, an san cewa wallahi kana da lafiya, baka da lafiyar ƙwaƙwalwa. To yanzu dan Allah, yanzu wannan fa abin da yake ma'alumin min addini da darura.
Hayaki ne kawai cikin kashi, sai dai ta baka rikici. To lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? A ina ja ai?
Ka gani? Waye ya faɗa ma an taɓa kashe su? Yanzu duk rigiman mu da 'yan Shi'a, ba wani Ahlus sunna a duniya da ya taɓa inkarin cewa Annabi bai da wani jika da ake ce masa al-Imam Hussein. Bal ma yaddan mu da wannan yasa muke sa wa'annan sunayen. Ni yanzu ina da ɗa Al-Hassan, ina da ɗa Al-Hussein, saboda na yi imanin cewa Annabi ya haifi wacce ta haifi waɗannan ‘ya'yan, su ne na Fatima. To yanzu kun ga shi ya zo ya shafa wa idon shi toka, ya ce ƙarya ne, babu ma. Kuma ya ce a kawo ayar, ya ce maganan an kashe Husaini duk haɗa rikici ne kawai, ta da ƙura ne kawai. Bari mu ku ji.
Haɗin rikici ne kawai, ba wanda aka kashewa. Wai an kashe Sayyidina Husaini, an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah. Ina?
To me amfanin
Abu ne ba yi shi. Hayaki ne kawai cikin kashi, sai dai ta baka rikici. To lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? A ina ja ai?
Haɗin rikici ne kawai.
Haɗin rikici ne kawai, ba wanda aka kashewa. Wai an kashe.
Kai jama'a, ka je magana an kashe Al-Imam Husaini haɗa rikici ne kawai. Wannan maganar ƙarya ne, ba amma yi ta ba, haɗa rikici ne kawai. To saboda haka abin da zai sa a yadda Sai idan an jawo aya zai yadda tukunna. Kai yanzu wanda zai maka wannan da'awar, dan Allah sai an faɗa maka cewa akwai hauka da rashin sanin ya kamata, da kuma cewa ba ma da'awa ba ce da ta gina akan asasi na ilimi, sai an faɗa maka. To kun ji ya ce a jawo ayar. Saboda haka ba mu san yanzu wani assignment za a bayar ba akan a jawo wannan ayar. Bar ku.
Sayyidina Husaini an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah, ina?
To me amfanin abu?
Abu ne fa ba a yi shi.
Kaga shi kuma da rama ya ce to me amfanin abin ba? To kaga ya ce wannan hadisa kwata-kwata ƙarya ne, ba a ma yi ta. To yanzu cikin tunda ya ce hadisi in bai ci karo da Ƙur'ani ba, bai taɓa su mutuncin annabi, bai a koyar da ta'addanci, a dawo a tambaye shi, shin yanzu ya yadda annabi yana da wata mata, Allah ya ƙare ta da yadda, sunanta na Khadija? Khadijan ita ta haifi Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Fatiman ita ta haifi Alhassan da Alhussein, sannan kuma mijin Nana Fatima shine Sayyidina Ali. Ya yadda da wannan? In ya ce muku eh ya yadda wannan akwai, to kaga yanzu ritaya ta tabbata. In ya ce a'a shi bai yadda ma, to a tambaye shi waccan ka'idar da ya bayar guda huɗu, yadda cewa akwai wani mutum Sayyidina Ali tare da Qur'ani bai ambace shi ba ƙarara. Duk sahabban annabi mutum ɗaya Qur'ani ya ambata, shine falamma qada zaidun minha watara, suna ƙarara. In ya ce bai yadda ma, to shin cewa akwai wani mutum Sayyidina Ali, akwai wata mata mai daraja na Fatima, akwai mahaifiyarta Khadija, sannan Fatima nan ta haifi Alhassan da Husaini, magana ce da ta ci karo da ɗaya daga cikin wancan abubuwan guda uku, ta ƙaryata Qur'ani ne? Eh, koyar da ta'addanci ne? Ta ci mutuncin manzon Allah ne? Ɗayan biyu, in ya ce ya yarda akwai, to Kala Kato da ta tsiranci ya rushe. In ya ce bai yarda ma, to za ku fahimci waccan maganar da ya faɗa biyan buƙata ne yasa ya faɗe ta wallahi. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka wannan abun sai ka rasa ma wani Bari mu sake dawo.
Hayaki ne kawai cikin kashi. Ta baka rikici. To lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? A ina? Ja ai.
Haɗin rikici ne kawai.
Haɗin rikici ne kawai, ba wanda aka kashewa. Wai an kashe Sayyidina Husaini, an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah, ina?
To me amfanin abu?
Abu ne fa ba a yi shi. Hayaki ne kawai cikin kashi ta baka rikici.
Wannan abu ne
To lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? A ina? Ja ai.
Abu ne da ba a ma yi shi ba. Saboda haka a jawo ayar yanzu, ita yake buƙata. A ja ayar yanzu. A ja ayar yanzu, shi yake buƙata ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. So yanzu la'akari da lokaci, akwai kusan irin shi wanda ɗan gungu ya yi. Bari in tafi in gani ko zan gana shi, in na gana shi sai in ɗauko, sai in ɗora kawai don ku gane abin da Bahaushe ke cewa inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta sha. Shi ma ya ce ƙarya ne, ba wani mutum Husaini da aka yi. Ga shi nan, bari ku ji shehinsa shi kuma.
Husaini jikan annabi ba shi, akwai inda Allah ya gaya maka Alƙur'ani Husaini jikan annabi ne?
Da kun ji.
A Qur'ani ka zo da wurin. Asma'un ne sammaitumuha antum wa aba'ukum. Ba ku duba Qur'ani ne? Ba ku da common sense.
Kun fahimta yi. Bari mu sake da
Jikan annabi ba shi, akwai inda Allah ya gaya maka Alƙur'ani Husaini jikan annabi ne?
Kun ga Husaini jikan manzon Allah babu shi. Akwai inda Ƙur'ani ya faɗa cewa Husaini jikan annabi ne, akwai shi? Wannan malamin masussuka ne. Shi kuma da tashi taɓargazar. So Saboda haka yanzu maganan a ce akwai wani mutum sunansa Husaini, to wannan ma maganar banza ce, ƙarya ce a gurin ƴan Kala Kato. Wannan ba a ma yi shi ba. Ko Husaini babu shi kwata-kwata, ƙarya ne. Shi cewa ma asma'un ne, asma'un sammaitumuha, sunaye ne da kawai aka ƙirƙira ake faɗar su, ba ma su kwata-kwata, ma anzalallahu biha min sultan. Amma bari mu bar shi ku ji abin da yake faɗa. Bari mu bar shi.
Qur'ani ka zo da wurin. Asma'un ne sammaitumuha antum wa aba'ukum. Ba kwa duba Qur'ani ne? Ba ku da common sense.
Ko bari mu sake dawo da shi.
Husaini jikan annabi ba shi, akwai inda Allah ya gaya maka Alqur'ani Husaini jikan annabi ne? A Qur'ani ka zo da wurin. Asma'un ne sammaitumuha antum wa aba'ukum. Ba kwa duba Qur'ani ne? Ba ku da common sense. Husaini jikan annabi ba shi, akwai inda Allah ya gaya maka Alqur'ani Husaini jikan annabi ne? A Qur'ani ka zo da wurin. Asma'un ne sammaitumuha antum wa aba'ukum. Ba kwa duba Qur'ani ne? Ba ku da common sense.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya ainihin wato lafiya. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya nan ainihin wato lafiya. Saboda haka wannan shine abin da zan yi ilƙa'i a yau, kuma za mu ci gaba da yin ilƙa'in abubuwa ta irin waɗannan hanyoyi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da na faɗa daidai, ‘yan uwa, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Saboda haka la'akari da dare yana ja, yanzu har 12 ta yi. Allah ya saka ma ‘yan uwa da suke ba da aron lokacinsu don sauraron irin waɗannan abubuwan da ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa bi hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.